Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana, labari da ɗumi-ɗuminsa. Ta tabbata cewa gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf zai koma jam'iyyar nan ta APC, inda wasu ke ganin cewar zai raba gari da tsohon gwamnan jihar Kano, wato mai gidansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, ba tun yanzu ba ake ta raɗe-raɗin cewar gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf da shi da mai gidan nasa za su koma jam'iyyar ta APC domin marawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya a shekarar 2027 domin samun nasarar lashe zaɓensa da zai yi. Inda su kuma a ɓangaren su Kwankwason, wato Abba Kabiru Yusuf, komawa su cikin jam'iyyar zai ba su damar komawa su ma next tenuwa, inda jama'a da dama ke cewa idan har gwamnan bai koma cikin jam'iyyar ba, to tabbas fa kujerarsa ta gwamna zai wahala ya koma, da wahala idan har bai koma cikin jam'iyyar ba. Sai dai bayan raɗe-raɗi wanda a lokacin ake ta cewa gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya tsaya da ƙafarsa, ma'ana dai ya daina biyo Kwankwaso, ya dawo kawai cikin jam'iyyar ta APC. Inda jama'a da dama, inda a wancan lokacin jama'a suka so su shiga tsakanin Kwankwason da kuma Abba Kabiru Yusuf ɗin, inda ake tunanin cewa Abban zai koma APC ba tare da shawarar Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ba zai koma, inda idan ba ku manta ba, har waƙa sai da mawaƙin siyasan nan na APC, wato Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, yi wa Abba Kabiru Yusuf na cewar Abba tsaya da ƙafarka, ma'ana dai ya taho cikin jam'iyyar ta APC, inda daga bisani aka ɗinke wannan ɓarakar, aka dawo aka sulhunta. Sai dai a 'yan satuttukan nan abin nan ya sake tabbatuwa da cewar da alamu fa Abba zai koma cikin jam'iyyar ta APC, wanda a yanzu tabbaci kawai ake jira gwamnan ya sanar da cewa ya fice daga cikin jam'iyyar ta NNPP, amma tabbas maganar wannan ba za ta koma baya ba, ma'ana dai ƙiris ya rage gwamnan ya bayyana cewa ya koma cikin jam'iyyar ta APC. Duk da cewar wasu na cewa ai haɗa kansu suka yi da Kwankwaso, zai fara komawa kafin shi kuma ya biyo sa daga baya. Sai dai wasu na cewa ba wannan maganar ba, kawai dai an ƙara haɗa Kwankwaso da kuma gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ɗin, inda yanzu haka zai fice daga cikin jam'iyyar ta NNPP ɗin, inda ake yaɗa cewa Kwankwaso ya yi iya bakin ƙoƙarinsa domin ya dakatar da shi daga komawa cikin jam'iyyar ta APC, amma ina, gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ɗin ya ƙi fahimtar wannan zancen, inda a ƙarshe ya ce babu yadda zai da shi, dole ya rabu da shi. Sai dai tuni aka fara bayyana cewa Kwankwason ya fara shirye-shiryen mai da guraben waɗanda za su bi gwamna Abba Kabiru Yusuf ɗin zuwa jam'iyyar ta APC, shi kuma zai maye gurbin su a jam'iyyar ta NNPP, zai maye wasu mutanen a cikin gurbin nasu waɗanda suka tafi jam'iyyar ta APC. Inda a yanzu a rahoton da muke ɗauke da shi za ku ji rahoton yadda ya bayyana kan cewar fa tabbas sai gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ɗin ya fice daga cikin jam'iyyar ta NNPP. Ga kuma rahoton da muke ɗauke da shi daga Dogarawa.
Jama'a, assalamu alaikum. A madadin jam'iyyar NNPP ta jihar Kano da ƙasa da duka sassa na wannan tafiya mai albarka, kamar su CRC, Lafiya Jari, Kano Proper, Kwankwasiyya, matasa da mata da 'yan kishin ƙasa, ina so in sanar da ku cewa muna da labari irin abubuwan da suke faruwa a wannan jihar Kano dangane da wasu da suke so za su koma APC. Ina so in sanar da ku cewa da fati ta Kano da ta ƙasa da jagora na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran jagorori, duk abin da yake faruwa ba da lamuncewar mu ba ne. Asali ma duk abin da za mu yi Mun yi don su yi haƙuri kar su koma APC saboda haƙƙinmu da ke kansu da kuma haƙƙin jama'ar Kano, amma abubuwa sun ci tura. A nan, a madadinmu gaba ɗaya, muna sake roƙonsu da su yi wa Allah, su yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kada su koma ko kada su bar mu ko kar su bar wannan jam'iyya ta NNPP saboda wannan jam'iyya ita ce ta sa muka ci zaɓe, kuma alhamdulillah talakawa ita suka zaɓa. Saboda haka cin amanar talakawa ne su kada jam'iyya kuma a koma cikinta. Wannan ba daidai ba ne. Fatanmu shi ne su ci gaba da zama a wannan jam'iyya domin taimakawa waɗanda suka sha wahala da inganta ilimi da noma da kasuwanci da sauransu, kamar yadda kundin jam'iyyarmu ya tanada. Ina so in jawo hankalin masu yaɗa jita-jita cewa musamman akwai wasu da suke haɗa gwamna da jagora, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, musamman mataimakin gwamna da Sanata Rufa'i Sani Hanga da Sanusi Sirajo Kwankwaso da ni kaina Hashim Suleiman Dungurawa. Ana ganin ana zargin mu saboda ganin kusancinmu da biyayya ga jagora, amma ba mu taɓa haɗa kowa da jagora ba. Amma idan wani yana da shaida, sai ya fito da ita, kuma Allah ya ba su haƙuri. Saboda haka, a madadin dukkan shugabanni na jam'iyyar NNPP da jagorori, ina kira ga jama'a da su ci gaba da harkokin neman abincinsu, kar su rubuta sunansu a wata takarda don tsaro, kar a yi amfani da ita, amfani da sunansu ta hanyar da bata dace ba. Daga ƙarshe, muna kira ga dukkan al'umma na jihar Kano da ƙasa baki ɗaya da su ci gaba da marawa jam'iyyar NNPP da jagoranmu Sanata Musa Kwankwaso baya don samun nasara a zaɓuɓɓuka masu zuwa. Jama'a, assalamu alaikum.
In English, ne?
Yes. Assalamu alaikum. On behalf of the NNPP party in Kano State and the national level and all the segments of this Blaze movement, such as CRC, Lafiya Jari, Kano Proper, Kwankwasiyya, our teeming youths and women, and patriotic citizens, I wish to inform you that we are aware of the development happening here in Kano State concerning some individual who intend to defect to the APC. I want to make it clear that the Kano State Party, NNPP, and the National Party and our national leader, Senator Rabiu Musa Kwankwaso, together with the other leaders, do not approve of what is happening. In fact, we did everything within our power to pursue them To be patient and not defect to the APC because of our responsibility to them and our responsibility to the people of Kano State. However, that has become difficult. Therefore, on behalf of all of us, collectively, we once again appeal to them for the sake of Allah and that of Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, not to leave this party and not to defect to the party that we have opposed and which the masses and other voters have rejected. Our hope is that they will remain in this party in order to help those who are suffering and to improve education, agriculture, commerce, and other sectors as provided for in our party constitution. I would also like to draw the attention of those spreading rumors, especially the claim that certain individuals are fetching the governor against our leader, Senator Musa Kwankwaso, the deputy governor, our Senator Rabiu Sani Hanga, Senator Rabiu Kwankwaso, and myself speaking, Hashim Suleiman Dungurawa. We believe that the accusation is based on our good relationship and loyalty with the leader. However, we have never put anyone against our leader, and if anyone has evidence, let them present it. May Allah grant them patience. For this reason, on behalf of the NNPP officials and leaders, the public is advised, the public are advised to continue with their daily means of livelihood. At this point, I would like to call that nobody should write their name on any document has been circulated by mischief makers. I finally call on the people of Kano State and the nation at large to continue supporting the NNPP and our leader, Senator Rabiu Kwankwaso, in order to achieve success in the upcoming election. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Okay, can we ask questions?
No.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na tabbacin cewar gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ɗin zai bar jam'iyyar ta NNPP ya koma zuwa jam'iyyar APC. Ma'ana dai jam'iyyar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wacce shugaban ƙasa ne a cikinta, shi kuma zai koma domin ya koma takararsa ta gwamna a garin na Kano. Shin me kuke tunani? Ta tabbata da haɗin kan Kwankwason zai koma jam'iyyar ta APC ko kuma ta ware a kai tsakanin gwamnan da kuma mai gidan nasa wato Kwankwaso? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai, me kuka fahimta game da raɗe-raɗin mutane abin da suke cewa. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.